Owó tó kó dání ìṣó máa tó.
Masana'antun nishaɗi da sadarwa na sahun gaba wajen haɓaka tattalin arzikin duniya. Daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2020, an samu sama da dala biliyan 3 na kuɗaɗen shiga. Wannan ya sa bikin Headies Award ya zama zakaran gwajin dafi cikin manyan bukukuwan karrama mawaka da makaɗa da masu ruwa da tsaki a harkar nishaɗantarwa a Najeriya saboda tasirinsu. Alkaluma sun tabbatar akwai matasa akalla miliyan 13 da ba su da aikin yi a Najeriya.
Kun zo da kiɗan ku ne ko dai a nan za muku kiɗan, za ku yi voicing a nan? Ko duka nan za muku kiɗa da voice?
Sai dai matasa da dama a yanzu na rungumar harkar nishaɗantarwa domin jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Muna son mu taimaka wa matasa su zamanto dai suna da sana'an yi. Misali, da yaro ya je yana shaye-shaye ko yana wasu abubuwa haka na gara dai zo kama harkan waƙa da kuma koyon kiɗa da sauransu.
Duniya tamkar bishiya ce, gun hawanta ake ta gwagwarmaya, mai ƙoƙarin ya haye.
Nishaɗantarwa da faɗakarwa ta tsigar waƙa na zama ginshiki da irin waɗannan matasa suka dafa.
Ta a sannu da ya haye sama ba wani shan wuya. Ashe budurwar wawa ce, mu bi ta sannu mu kauce.
Wannan waƙa mun yi ta musamman domin mutane irinmu ne mawaka ko kuma masu shirya fina-finai da sauransu, wanda za ga a cikin ayyukansu yawanci nasiha ne da bayyana halaye marasa kyau da nuni ga wato rashin kyawun wannan abun. To amma akan samu wani lokaci masu wannan nasihan da faɗakarwan su suke aikata wasu abubuwa kuma.
Yawaitar waƙoƙin soyayya ya fara sa mawakan hip hop samun karɓuwa a ƙasashen Hausa. Davido da Wizkid na cikin mawaka takwas da za su fafata a samun kambun gwanin masu kallo, yayin da Davido da Wizkid ɗin ke cikin mawaka biyar da za su kara a gwarzon mawaki a shekara ta 2020. Wannan dai shine karramawar Headies Award karo na 14. Sai dai rashin sunan ɗan arewa ko guda ɗaya a cikin jerin bikin na bana ya tada ƙura a shafukan sada zumunta. To ko meyen dalili?